Yadda za ka yi katin zaɓe a wayarka, wato voters card. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a wannan bidiyo. A bidiyon mu na yau za mu nuna muku yadda za ka yi katin zaɓe a wayarka cikin sauƙi, wato a wayarka ta Android. Saboda haka muna roƙon ku 'yan uwa, ga wanda bai mana subscribe a wannan channel ba, ya taimaka ya danna mana alamar subscribe, sannan ya danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamar yadda kuke gani a bidiyon nan, za mu nuna muku yadda za ka yi rijistan katin zaɓe a wayarka cikin sauƙi, a wayarka ta Android. Saboda haka link na website nasu za mu ajiye muku shi a description na wannan bidiyon ko a comment na farko. Ga wanda bai san description ba, shine idan ya zo yana kallon bidiyon, idan ka buɗe bidiyon kamar haka, shine zaka zo inda sunan bidiyon yake a nan, kawai zaka taɓa shi kamar haka. To, da zarar ka taɓa shi zai buɗe maka, za ga nan shine description, za ka kalla inda muka ce ga link ɗin. Kawai kai tsaye za ka taɓa link ɗin, zai kai kai zuwa website ɗin da za ka je kai register. Saboda haka mu link ɗin mu yana a WhatsApp ne, saboda haka za mu je mu copy link ɗin mu, mu pasting a browser, sai mu nuna muku yadda za ka yi wannan. Da zarar ka danna link ɗin, kai tsaye zai buɗe maka wannan fuskar kamar haka. Wannan shine website nasu, website wato na INEC, yadda za ka je ka yi wannan register na katin zaɓe. Kamar yadda kuke gani, idan har baka taɓa yin rajista na katin zaɓe ba, akwai inda za ka je ka yi rijista. Sannan kuma idan har ka taɓa yin rajista, kana so ka canja wani abu ko sunanka ko kana so ka ƙara, za ka iya zuwa ka sake yi ta wannan hanyar cikin sauƙi. Saboda haka yanzu bari mu nuna muku yadda za ku yi komai cikin sauƙi a wayarka ba tare da ka sha wahala ba. Kamar yadda kuke gani wannan, idan kuka duba na farko, za ku kalla daga sama, za ku kalla inda aka rubuta "New voter fresh registration", wato wannan wanda bai taɓa yin rajista ba shine zai zo yin registration idan kuka duba daga nan. Sannan idan ka zo za ka iya karanta wannan bayanan. Sannan a ƙasa za ga inda aka rubuta "Start register", wato wannan na farko shine wanda bai taɓa yin rajista ba, shine zai taɓa wannan na farkon ya yi rijista. Sannan idan ka jawo ƙasa na biyu, za ka inda aka rubuta "Voter information review".
Wato a nan shine inda za ka duba information ɗinka, wato bayananka na katin zaɓenka da ka yi rijista. A nan shine inda za ka duba shi komai da komai.
Shine idan ka zo ka duba daga ƙasa, za ka kalla ganin inda aka saka "Start", kai tsaye za ka taɓa wannan start ɗin. Idan ka jawo ƙasa kuma za ka kalla "Locate registration center", wato locate registration center ɗin nan, wato ainihin inda ake rijista a garin ku. Misali a ce yanzu idan baka san adireshin da ake, in baka san branch ɗin da ake yi registration, wato INEC na wato ainihin garin ku ba, kai tsaye idan ka zo ka taɓa nan wajen, zai nuna maka inda zaka je ka gano wato ainihin inda ake yi cikin sauƙi. Sannan idan ka jawo ka duba ƙasa, za ga inda aka rubuta "Transfer". Shi wannan transfer ɗin, abin da za ka yi shine idan misali a ce ka je kai katin zaɓen ka a wata mazaɓa daban, kuma sannan ba a wannan mazaɓar kake ba, kana so ka canja mazaɓa, kai tsaye za ka zo ka taɓa wannan transfer ɗin. Gashi nan, za ka taɓa start, za ka je ka canja mazaɓar da kake so. Sannan idan ka jawo ƙasa nan, za ka kalla "Information update", wato nan idan kana so ka canja wani abu ko ka sabunta information update ɗin nan, kai tsaye za ka zo ka taɓa start. Sannan idan ka jawo a ƙasa nan, za ka kalla inda aka rubuta "Unconclude". Wato shi wannan unconclude din shine a misali a ce idan ka yi riga ka yi rajistan kuma baka karɓi wato ainihin katin zaɓen naka ba, kai tsaye za ka zo ka shiga nan wajen ka yi unconclude nashi, sannan za ka je su baka. Kamar yadda kuke gani, ga "Lost or damaged". Idan kuma ka yi rijistan ne kuma ya samu matsala ko ya ɓata ko ya yi wani abu, nan idan ka zo za ka zo ka yi requesting nasu, za ka yi tura musu duk wani abun da. Saboda haka yanzu bari mu nuna muku yadda za ka yi wannan rajistan cikin sauƙi idan baka taɓa yi ba. Idan baka taɓa yi ba, kai tsaye za ka zo ka taɓa nan "Start register" ɗin nan, za ka taɓa shi kamar haka. Da zarar ka taɓa shi kamar haka, shine zai buɗe maka wannan fuskan kamar yadda kuke gani. Abinda zai fara nuna maka da farko shine login. Kai tsaye zaka jawo ƙasa, zaka zo ka rubuta first name, last name, number wayarka, sannan ka sa email ɗinka, sai ka yi confirming email. Zaka zo ka sa password, sai ka zo ka danna wannan "I am not a robot" ɗin kamar haka. Zai iya nuna maka wannan abin, ya ce maka idan ka zo ka duba da kanan, za su nuna maka abin da kake so, abin da suke so kai choosing a nan. Kai tsaye da zarar ka taɓa shi kamar haka, Saboda haka mu yanzu bari mu yi kawai, za ka taɓa verifying. Da zarar ya yi good, kawai za ka taɓa continue. Kai tsaye za su turo maka saƙo a email ɗinka kamar haka. Wato da zarar ka kammala wannan, ka danna continue, kai tsaye za su turo maka saƙo. A kamar yadda kuke gani, gashi nan saƙon mu nan sun turo mana. Za su ce maka kai verifying din registration din da kai. Kai tsaye za ka zo ka taɓa verifying. To da zarar ka taɓa verifying kamar haka, zai buƙaci da kai login. Kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu mun riga mun taɓa verifying a nan. Kamar yadda kuke gani, abin da za mu yi a nan shine za mu zo mu yi login kamar haka. Kamar yadda kuke gani, wannan shine da zarar ka yi login, abin da zai nuna maka wannan shine kamar haka. Sannan kar ku manta, shi wannan registration da za ka yi kamar ka rage musu aiki ne. A sauran abubuwa, akwai abubuwa da yawa wanda ba lallai a wayarka ba, irin su thumbprint da sauransu. Sannan kamar idan ka zo ka cike wayannan bayanan, kamar ka rage musu aiki ne, wanda kawai da zarar ka je in ka tashi, kawai za a je a ɗauki katin ka ne a baka. Idan ka zo new voters nan na farkon nan, kamar yadda kuke gani, da zarar ka yi login, kai tsaye shi za ka taɓa haka. To da zarar ka taɓa shi, shine zai buɗe maka wannan fuskar. Kamar yadda kuke gani, gashi nan new registration a ƙasa. Kai tsaye za ka taɓa. Gashi na ce ma declaration, sai ga sa yes. To idan kuka duba daga nan, shine wayannan su ne duka abubuwan da ake so ka cike. Idan ka zo ka duba da farko, za ka ga akwai first name, last name, others name, sannan akwai date of birth, akwai month, shekaran haihuwa da ranar da aka haife ka da kuma shekara, sannan ga gender, ga occupation, sana'ar ka. Sannan a nan za ka zo ka sa adireshin ka, sannan za ka zo ka sa national ID card ɗinka idan kana da shi. Sannan anan kuma bayanan da ka yi rajista ne. Sannan in ka zo nan additional information, gashi nan za ka saka dukkanin wasu sauran bayananka a nan wajen. Sannan za ka zo ka sa nan birth information, where you are inda, wato ainihin za ka saka a ina aka haife ka da kuma wurin da aka haife ka, duka za ka zo ka saka musu a nan. Sannan nan za ka zo ka sa original information ɗinka, wato cikakken bayananka. Sannan za ka sa polling voting unit, wato inda kake yin zaɓe kenan. Wato duka za ka zo ka cike musu komai da komai kamar haka. Sannan ga support documentation ɗin nan, shi ma za ka zo ka cike duka komai da kamata. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ne yadda za ka yi wannan registration na wato ainihin voters card naka. Da zarar ka kammala wannan ya register, ka yi submitting, kai tsaye za ka je INEC. Sauran abubuwan da ya rage kawai za ka yi thumbprint ne da sauran abin da su ma ba. Sannan idan ka je INEC, abin da za ka ba su shine email ɗinka da passport ɗinka. Kai tsaye za su yi login su kammala cike maka sauran abin da baka cike ba, a kuma yi maka thumbprint. Kai tsaye sai a ɗauki katinka a baka. Wannan shine hanyar da za ka yi wannan voters card naka. Saboda haka.